Cutar da kai, babi na 94. Bismillahirrahmanirrahim. Shiga iri ɗaya suka yi, haka ma yaran su kaya iri ɗaya suka saka, bambancin na Ihsan na mata ne ya kwashe su. Suka fita yawon shaƙatawa. Suka yi hotuna tare, yaran su na tsakiyar satin su ɗaya, suna tare a guri ɗaya, suna jin daɗin rayuwarsu. Komai tare suke yi sosai, ya samu nutsuwar da yake buƙata. Yanzu hankalinsa ya kwanta sosai, na kuma ya fara tunanin Kisna yadda gari yayi sanyin nan gaba ɗaya, ya san tana can kwance tana tunaninsa. Ya san har ya koma ba za ta daina zubar da hawayenta ba. Za su yi ta zuba ne, zuciyarsa na can cikin mummunar yanayi. Ka manta komai da Kisna ta yi maka, kai mai ilimi ne, bai kamata kana tuna abubuwa irin na marasa ilimi ba. Laifi ta yi maka kuma ta gane gwaranta, ka yi haƙuri ka yafe mata, komai ya ƙare. Matsa filo ya yi gama ƙirjinsa yana furta, na yafe miki Kisna, kuma na yi wa kaina alƙawarin zan canza, zan dawo miki kamar yadda yake so. Amma sai kin ƙara haƙuri da ni, na fi kowa sanin abin da ke zuciyarki idan kina son mutum. Haka yake nufi har cikin zuciyarki. Ya murgina tare da cire filon ya runguma Aryan a jikinsa yana sauke numfashi. Ya dinga tunanin tasa. Matarsa na da tsananin kyau, bata rasa komai ba, duk inda ta shiga sai ta ɗauki hankalin mutane. Maganar Rohan ya zo masa lokaci ɗaya, kama shi yana kallon ta. Ni na san abin da na yi maka, ka yi haƙuri don Allah ka yafe min, ba da son zuciyata ba ne, kyawun matarka ne ya yi yawa, kamata ya yi ka sake killace ta sosai. Numfashi ya furzar, kai da aka yi wa kashedi shine kai gangancin barinta ita kaɗai ko? Tsaki ya ja ya miƙe ya fito haraban hotel ɗin yana ci gaba da tunaninta. Duk yadda ya yi ƙoƙarin cirewa a ransa ya kasa, abubuwan da suka yi ta faruwa a dawowarta suka dinga zuwan masa ɗaya bayan ɗaya, wani ya yi tsaki, wani ya yi dariya. Babu wanda ya tsaya masa a rai kamar yadda ta ce, "Yaya Aliyu, idan ka isa ka biyo ni da niyyar duka na ka ga abin da zai faru, wallahi sai na fita tsirara haihuwar uwata daga gidan." Tana magana tana cire kayan jikinta tana wurgi da shi. Ta yi saura daga ita sai pants. Murmushi yi kamar a lokacin abin ya faru. Kwanan su 8 suka fara shirin barin ƙasar Germany. Jirgin su Sadiq ne ya fara tashi zuwa Naija sannan nashi. Da misalin ƙarfe 2 na dare ya sauka, tana bacci a falo ya shigo ya tsara mata ido yana kallon ta. Sanye cikin ƙananan kaya, wando da riga wacce ta bayyana dukiyar fulaninta, ta tufke gashin kanta tsakiyar kanta. A hankali take sauke numfashinta, da alamun kallo take bacci ya ɗauke ta. A gurin danga TV na a kunne ta bar shi. Yana fa sama ya ijiye jakarsa ya rage kayan jikinsa ya sauko yana tafiya a hankali, kasancewarsa mara hayaniya ya sa bata ji motsin shigowarsa ba. Ganin tana kwance a falon ya sa ya fita da kanshi ya ɗauko ta gangami man ƙaton frame ɗin da aka masa na hotunan su cikin kwali ya shigo da shi, ya samu wuri ya makale shi a falon, sannan ya dawo inda take kai hannuwansa jikinta ya ɗauke ta ya nufi ɗakin baccin sa ya shimfiɗa da kan katifa ya shiga bathroom ya yi wanka ya fito ya sanya kaya marasa nauyi ya hau kan gadon. Kwanciyarsa ke da wuya ya ji ta ɗaura kanta akan damtsen hannunsa, ya yi shiru saboda jin ƙirjinsa na amsa. Kafin ya yi wani abu ta ɗaura hannuwanta a saman faffaɗan ƙirjinsa. Lamshe idanuwansa ya yi a hankali tare da fuskantar sa ya ɗaura hannuwansa a goshinta yana shafa kwantaccen gashin da ke kwance har zuwa fuskarta yana sauke ajiyar zuciya, ita ma ajiyar zuciyan take saukewa tana sake shigewa jikin har asuba suna manne da juna. Shine ya riga ta tashi ya gyara mata kwanciya tare da saukowa daga kan gadon ya juya. Motsin saukar numfashinta yasa ya juyo, ganin ta ci gaba da baccin ta ya shige bayi. Da safe tana farkawa ta ga mutum zaune a gaban kwamfuta tamkar a mafarki, ta yi tsoro tana kallon sa, zuciyarta na wani irin bugawa da sauri da sauri. Sai ya fahimci mamakin ganin sa take, amma ya share ya ki kallon inda take, mai da idanuwan shi wani gefe yana kallon agogon da ke manne a bangon ɗakin. Sannan ya miƙe ya shiga bathroom. Tana ganin haka ta yi saurin durowa ta ɗauki hijab ɗin da ta zura ta fita a ɗakin. Ta shiga ɗayan ɗakin momi ta yi alwala ta gabatar da sallah asuba. Bayan ta idar ta sauko ta shiga kicin domin ɗaura masa abin da zai ci, yayin da shi ko yana cikin bathtub yana having shower. Ya daɗe yana saba jikinsa sannan ya fito ya saka boxers da black singlet ya faɗa kan gado, zuciyarsa na matuƙar bugawa da ƙarfi. Insha Allah zan canza kamar yadda na yi wa kaina alƙawari, tunda ita ma ta canza kuma iya horuwa ta yi a hannunsa. Shine abin da yi ta ƙoƙarin maimaitawa kuma yana fatan hakan ya zauna cikin kwakwalwarsa. Miƙewa tsaye yayi tsam ya ɗauki system ɗinsa ya koma falon sama ya zauna ya ɗauki remote ya kunna TV. Bayan ta gama haɗa masa breakfast cikin natsuwa ta turo ƙofar ɗakin ta shiga tare da yin sallama cikin sanyayyar muryarsa. Baya ɗakin ta yi shiru tare da haɗiyan yawu tana daidaita numfashinta da natsuwarta. Ta fito ta nufi falon sama ta yi knocking tamkar wacce a kashin jikinta ba shi da ƙwari don kar ta yi da ƙarfi.
Ta hassala shi sai da ta yi knocking har sau biyu sai bai amsa ba, don haka ta yi tunanin ko dai abin nashi ne ya motsa, kar ta ci gaba da tasowa ya ci ubanta. Don haka ta juya cikin tsananin tsoro ta koma ɗakinta ta shiga gyara gidan. Bayan ta gama gyara ko ina, bayi ta shiga ta yi wanka, tana addu'ar Allah ya cire masa komai a zuciyarsa tare da sanya masa haƙuri da soyayyar ta su ci gaba da rayuwarsu kamar ko wasu ma'aurata. Ta fito ta shirya kanta cikin doguwar riga wanda aka yi mata ado da duwatsu baki, yayin da hannun rigar ta kasance mai hannun roba. Ta yi rolling kanta da mayafin doguwar rigar, ta ɗauki turare mai daɗin kamshi ta feshe ilahirin jikinta. Ta tsaya shiru tana tunanin abin ya, tana jin tsoro kar abincin ya yi sanyi ba tare da ya ci ba. A hankali ta dinga ɗaga kafafuwan tare ta fito ta je ta haɗa komai akan tire ta sake nufo falon. Wannan karin bata tsaya knocking ba, ta tura ƙofar ta shiga tare da rufe ƙofar. A hankali ta tsaya jikin ƙofar. A natse ya ɗago kyawawan idanuwan shi masu firgitarwa ya zuba mata. Karf idanuwan shi suka tsarke cikin nata, ya dinga mata wani irin kallo da shi kansa bai san yana yi mata shi ba. Ta yi kyau sosai, san ba za ka ce ta yi aure ba, bare ka yi tunanin tana da yara ba. Take jikinta ya ɗauki rawa. Gaba ɗaya ta daburce saboda idanuwan shi da ke yawo a jikinta. Ciron hannunta ne ya kusan kufewa saboda rawar da jikinta ke yi, ta yi saurin riƙewa gam tana ƙoƙarin saisaita natsuwarta. Ganin haka yasa ya ɗauke kanshi a hankali ba tare da ya furta komai ba, ya ci gaba da abin da yake. Numfashi take janyowa da ƙyar tana fitarwa saboda bugawar da ƙirjinta ke yi, ta dinga takowa a hankali duk da idanuwan shi ba sa kanta. Amma tana jin sa a gangar jikinta. Ta ijiye tire akan tebul ɗin da ke gabansa, ta tsaya tana kare masa kallo. Murɗaɗɗen jikinsa na sake ɗaukar hankalinta, kana ganin sa ba sai an faɗa maka ba za ka fahimci zai yi ƙarfi a gurin aiwatar da komai akan aikinsa ko gurin kula matarsa. Ya ɗago ya sake kallonta, idanuwan shi suka sake shiga cikin nata. Da sauri ta ɗauke idanuwanta, duk ilahirin jikinta da muryar tana rawa ta ce, "Ga abinci nan." Bai ce mata komai ba, ganin yau ɗin ma dai kamar sauran lokutan baya ne. Yana jin sa ranta ya sa ta matso gabansa a natse ta buɗe masa ko bai cikin tsananin tsoron kar ya yarfa ta. Ta juya a natse ta fita ta ɗauko flask ɗin ruwan zafi da cup da spoon, ta shigo ta haɗa masa ti, ta ijiye masa komai. Cikin tsoro-tsoro ta dinga yi, sannan kuma a natse tana mai addu'ar samun nasara. Bayan kamar minti 5 tana tsaye tana kallon sa, cikin sa'a ta ga ya ijiye aikin da yake ya fara cin abinci. Da nauyin ajiyar zuciya ta sauke wanda ya sa shi dagowa ya kalle ta. Ita kuwa wani irin daɗi ne ya rufe ta, saboda wannan shine karo na farko da zai ci abincinta ba tare da tsangwama ko faɗa mata bakar magana ba. Don ko da yaushe ta yi masa tayin abinci sai da ya ga dama yake ci, wata rana ya ci yana zagin ta, wata rana ya ƙi ci tare da watsa mata a jiki. Juyawa ta yi ta fice a falon ta shiga ɗakin baccinsa, ta ɗauki wayarta ta dawo falon ƙasa ta zauna tana neman layin Momi. Kira ɗaya ta ɗauka ta gaishe ta cike da girmamawa tana tambayar su Aryan. Ga su can a falo suna wasa, da ƙyar suka bar ni sai labarin Germany suke bani. Ai wannan uban naki akwai magana, don har ma na saka masa suna Labari da ke shaƙiyi ne. Amsawa yake. Momi ta ƙarasa magana tana dariya. Kisna ta saki murmushi cikin jin daɗi ta ce, "Ai bambancin sa da Arif kenan, surutu. Gaskiya kam akwai magana, ba kamar ɗan uwansa ba. Baya da magana, kowannen su ya ci sunansa da aka bashi." Daga hirarsa Aryan suka shiga wata can kuma ta juye nasiha mai ratsa jiki wanda kusan duk sanda za su yi waya hakan ce take kasancewa. A hankali za ta yi nusar da ita rayuwa da yadda za ta sanya wa zuciyarta haƙurin zama da mijinta da Nagwal cikin aminci ba tare da ta nuna damuwarta ba, da kuma yadda za ta dage da yi wa mijinta biyayya ta janyo hankalinsa. Ki ci gaba da ƙoƙarin sauke haƙƙin da ya rataye a wuyanki na sha'anin mijinki kamar ko da yaushe. Ba a son mace da ta cutar da mijinta, shi ma namiji ba a son ya cutar da matarsa a cikin al'amari na zaman aure, saboda shi tun ba a je ko ina ba Allah ke sakayya. Cike da sanyin jiki Kisna ta dinga yi wa Momi godiya. "Na gode Momi, ina alfahari da samun nagartaccen uwa irin ki. Allah ya kwara miki lafiya, ki dage ki nisan kwana." Ta karasa maganar tana goge hawayenta a daidai lokacin da Muradi ya fito riƙe da bakar jaka cikin shigarsa ta koyaushe, suit ko ƙananan kaya. Dago idanuwan ta yi a hankali ya sauka akan shi, a hankali ya kawar da kanshi ya ci gaba da tafiya. Ta yunkura ta tashi tare da cewa, "Momi, zan kira ki back." Ta biyo ta tana masa Allah ya kiyaye tare da ƙoƙarin amsar jakar hannunsa. Cikin kasalalliyar muryarsa ya ce, "Ki koma ki ji da Momi." Yana gama faɗar haka ya tura ƙofar ya fita. Ta tsaya shiru a gurin kafin daga baya ta dawo mazauninta ta ɗauki wayar da sake neman ta. Suka ci gaba da wayar su. Tana nan zaune gurin 15 rana Anti Zai ta shigo. Can bayan kamar awa 2 sai ga Safi ta shigo nan ta iske Kisna da Anti Zai zaune. Ta cire mayafinta ta ijiye ta zauna, suka gaisa suka ci gaba da hira. Safi ta ce, "Ashe Kisna haka kika yi wa Muradi? Lalle dole idan yayi miki abu ki jin haushin sa, kuma baki son ganin laifinsa. Wallahi yayi haƙuri zama da ke, ko Muradi namijin duniya ne." Kisna ta sauke numfashi tana kallon ta. "Ku ba ku san wani abu ba, ai gara ta Muradi ya kai gurin Nasir, shi kuma ya shigo gida ya buɗe min wuta.
Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. In gaya muku, har zuciya ta kwashe sai ya faɗa min abin da na daɗe ina bin sa ya faɗa min akan ki yaki. Wallahi baki ji yadda jikina yayi sanyi ba, har kuka na yi lokacin da kika cire cikin yaron nan uku. Ki suna kin yi ƙarfin hali, ƴaƴanki fa gaskiya na ga sakarcin ki. Yaushe za ki samu miji irin Muradi ki wulaƙanta shi irin haka, mijin da mata da yawa suke neman su kasance a ƙarƙashin sa Allah bai ba su ba. Wallahi mijinki abin alfahari ne, ba kuma a samu masu irin haƙurinsa, idan kuma ran sai ɓaci ba a iya kwantar ɗinsu. Yanzu dai Allah ya baki dama ta biyu. Ta karasa maganar tana numfasawa. Barke dai Safi, aiki suna ta yi sakarcin ki. Sai dai mun gode wa Allah da ta dawo ta fahimci rayuwa kuma ta gane gaskiya ake faɗa mata, inji cewar Antizi. Kisna ta limshe idanuwanta ta buɗe su akan Safi, sannan ta fara magana cikin sanyin murya. Shine abin da yasa kika ga ina wannan haƙurin da yake ganin kamar na cika na ce ko na cika makale masa. Ni na san abin da nake yi, na zo ne don gyara kuskuren da na baya. Kin ga ko dole na yi haƙuri da abin da idanuwa na za su gani. Zan ci gaba da haƙuri da shi, amma banda na duka, ko da yake wannan an wuce wurin tun ranar da ya ji na ce zan yi tsirara na fita na kara da unguwar nan, bai sake yunkurin ba. Gaba ɗayansa suka kwashe da dariya. Kai ki suna kice dai har yanzu da sauran halin ana taɓawa. Yanzu ke sai ki fita tsirara? Safi ta tambaye ta tana duban ta tana dariya. Ba zan fita ba gaskiya, amma shi ya ɗauka da gaske fitar zan yi tunda ya san hali. Safi ta amshe da cewa dole ya ɗauka da gaske ne saboda ya san hali, tunda yayi zaki iya aikatawa. Gaskiya ki sana labarin ki akwai ban dariya, akwai shirme, akwai tausayi da farar dariya abin ya dinga bani. San ban ɗauki maganar serious ba, amma daga baya kuka an dinga yi. Sun daɗe suna hira, sallah ne kawai ke tayar da su har zuwa sanda Muradi ya shigo tare da sallamarsa. Suna ganin sa kowace ta shiga hankalinta saboda yadda ya haɗu rai tamkar ya ga mutuwarsa. Shi kuwa yayi haka ne a dalilin ganin Safi. Kisna na ganin sa ta miƙe ta isa gabansa ta amshi jakar hannunsa, bai dube ta ba ta kai hannunta ta shafa gefen fuskarsa tare da faɗin, "Sannu da zuwa, World Best." Yau ya faɗa a can ƙasan makoshi, idanuwan shi na kan Safi yana tunanin abin da zai faɗa mata ta bar masa gidan don baya buƙatan zuwan ta, zumuncin ne sa yi da mijinta. Kisna ta nufi hanyar upstairs tana tafiya tana duban sa, gaban tana faɗuwa har ta ƙurewa Steve yana ƙoƙarin buɗe bakinsa. Safi ta riga shi. "Sannu da zuwa, Uncle Ali, ya aiki?" Yi mata banza tamkar ba da shi take ba. Anti zai ta sauke numfashi tana masa alamun ya amsa. Ita ma ya share ta ya daina kallon inda take, zuba hannuwansa daga cikin aljihun wandonsa yana tafiya a hankali. Ka yi haƙuri akan abin da ya faru, wallahi zama jiran dawowarka nake na baka haƙurin abin da ya faru ranar nan. Wallahi duk na ji shirman da Kisna ta yi maka a bakin Nasir, san bata kyauta ba, rayuwar duniyar ma guda nawa take. Ya numfasa, kai baki san komai ba, zaki dinga shiga hurumin da ba naki ba. Wallahi Safi ina mungun ganin girman ki, dan da wata ce ta yi min abin da ta yi, Allah kaɗai ya san yadda zan yi da ita. Yanzu abubuwan da na yi mata ai ya ƙara sawa ta san me duniya take ciki kuma ta shiga hankalinta. Kwarai kuwa ai na ƙara shiga hankali na, shi yasa kaga ina ta baka haƙuri. Suka ji sautin muryarta. Walbes na gane kure na. Bai ce mata komai ba ya ɗauki hanyar upstairs. Ta biyo sa a baya cikin sauri ya shiga ɗakin. Safi ta duba Anti Zai, kin san kuwa Uncle Ali na mungun son ki suna laifinta ne ya hana soyayyar tasiri. Ni zan faɗa miki wannan, kin ga irin damuwar da ya shiga a lokacin da abin nan ya faru kafin daga baya Nawal da shigo rayuwarsa. Allah ya ƙara daidaita tsakaninsu, don wallahi na fi son sa da Kisna kawai don sun yi matuƙar dacewa. Allah ya sa a fasa auren nan da Nawal. Rufawa kanki asiri da Muradi ya ji kin faɗa haka, ba a gama kashe wata wutar ba za ki kunno wa kanki wata. Kisna ta duba Muradi da ke kwance flat akan gado bayan ta cire masa takalman kafarsa da safa. Dan Allah ka ƙara haƙuri. Bai dube ta ba, sannan bai buɗe ba idanuwan shi ba, amma ya ji farin ciki a cikin zuciyarsa kuma ya haƙura. Ta ƙaraso inda suke, suna ganin ta suka kwashe da dariya. Ita ma Kisna dariyar take. Safi ta ce, kai Kisna, kina bala'in tsoron Uncle Aliyu. Yanzu idan za a yi harka ya kenan? Wai ma me kika masa na ga kamar fa ya sauko? Kisna ta amsa maganar, ito ya dai fara saukowa last 2 weeks ne fa ya kwana yana karanta tarihin rayuwarsa da ta mahaifiyarsa da wanda na yi masa a ranar ma na yi kuka ina ba shi haƙuri. To dai alhamdulillah, don ko da ya dawo ya ci abinci, babu wata matsala. Sai dai ku ci gaba da taya ni da addu'a Allah ya huci zuciyarsa gaba ɗaya. Ni ko ba zai so ni ba, ya bar ni na zauna cikin kwanciyar hankali. Bare ma yana son ki dai ci gaba da haƙuri tunda kin san inda aka fito ke ce da laifi. Tare suka fita har Anti Zai ta raka su suna ƙara mata nasiha. Anti Zai ta nufi fat ɗinta yayin da Safi ta shiga motar ta, ita kuma ta juya cikin juyayi. Kai tsaye kicin ta shiga domin ɗora abincin dare. Duk wani abin da ya dace Kisna tana yi masa ta kowane ɓangare, ba ta rage sa da komai. Sai gurin auratayya shi ma ba ta hana shi kanta, ba shi ne Bai yi ra'ayi ba, duk sanda ya buƙata za ta bashi, babu ruwa a tsakaninsu. Na ita ma tana cikin tsananin bukatarsa. Idan kuma ya ci gaba da muskilanci bai kula ta ba, su ci gaba da zama a haka, sai da wasa da jikinta ne ba za ta daina ba. Duk yana sane da abin da take, sai dai babu yabo babu fallasa. To ita dai ko a haka ma ya tsaya ta ji daɗi. Cikin wannan lokacin ta lura muskilancinsa ya ɗan ragu fiye da sauran lokutan baya, da komai ta yi faɗa da bala'i ne zai biyo baya. Yanzu zai hana ta sarrafa jikinsa, ko da ko idanuwan shi biyu ya nuna yana jin wani abu ne a jikinsa ba zai ba, har jijiyarsa tana ganin yadda take miƙe, amma sam yake yunƙurin kusantar ta. Kwanaki suna raguwa har suka dawo sati 2 bikin Muradi, nan suka fara shirin tahowa Naija har Nasir da Safi. Tun satin aka shiga gyaran gidan Momi inda baki za su sauka. Ranar Asabar cikin ɗauki Kisina take tsaye a falon, ta matsu ta bar ƙasar zuwa ƙasar haihuwarta. Sam kamar ba wacce za a wa kishiya ba. Bini bini ta leka harabar gidan ta dawo cikin falo a karo na ƙarshe ta ce, "Ta so mu je Anti Zai, an gama fakin ɗin kaya a mota." Anti Zai ta miƙe tana murmushi, suka fito tare suka shiga bayan mota suka nufi gidan Nasir, suka ɗauke su, sannan suka kama hanyar zuwa airport. Basu wani daɗe ba jirgin su ya tashi, yayin da gidan Momi ya rikice da 'yan uwa, kowa yana ɗaukin ganin Kisna. Momi ta sa aka yanka kaji masu yawa, sannan ta sa aka yi farfesu mai rai da lafiya aka tanadar musu. Da yamma suka sauka, lokacin ta na Momi ta tura direba da su Anti Ummi tare da su Zahara ɗauko su a airport da mota biyu. Suka nufi airport, direba tare da Anti Ummi, yayin da Zahara ke tuka ɗayar motar ita da Mufida. Kisna na tsaye a filin jirgin tana wurga idanuwa, su take ta ga inda yan uwanta za su fito. Daga bayanta ta ji an makalkalo ta, tana waiga suka ido huɗu da su Anti Mufida. Rungume su ta yi a jikinta tana murna ganin su gaba ɗaya. Murnar ganin juna suke kafin daga bisani suka nufi cikin gidan motocin da suka zo da su. Da mota bata gama tsayawa ba Kisna ta soma ƙoƙarin fitowa tana faman kiran su na Momi, burin ta kawai ta ga iyayenta. Tana shiga ta saka kara saboda ganin Granny ta faɗa jikinta da sauri ta ce, "Cika ni yar nema, daga zuwan ki zaki nemi na kurkusa ni." Dariya ta saka tana fadar, "Haba hajiya ta, daga na dan riƙe ki zaki min sharri daga zuwa na. Dan Allah ina Momi? Ina ita kawa nake son ganin ta ce tana ciki akwati na ɓoye ta." Kisina ta bi bayan da tana faɗar, "Kai tsohuwa, gaskiya ‘ya'yanki na fama da ke, yanzu haka ake tarban bako, bari na je na ga sanyin idaniyata. Maza je ki yar nema, duk kin cika da magana." Ta nufi cikin ɗakin Momi. A lokacin da su Muradi suka shigo ɗaya bayan ɗaya, bakin su ɗauke da sallama. Granny ta amsa tana bashe masa baki, "Barkan ku da zuwa mazaje na yan albarka, ba irin su ban faɗi suna ba." Muradi ya isa gabanta ya gaishe ta da ita. Sannan Aliyu, "An sauka lafiya?" "Lafiya lau hajiya ta, ya gida, ya fama da jama'a?" "Alhamdulillah, mun gode wa Allah." Samar da Naso suka gaishe ta, sannan suka zauna tare da Momi. Suna ta dawo falon tana makale da ita kamar yarinya. So mai saurare, bari mu dakata nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.